Alhamdulillah jama'a. A cikin daren nan Jamhuriyar Musulunci ta tura sako ga 'yan ƙasarta ga kuma maƙotan ƙasarta, wanda ta tura sako mai muhimmanci a maƙotanta har guda biyu. Inda ta ce cikin daren nan za ta yi wani gwadin makami wanda bata fitar da sunansa ba, amma kuma mutane suna raɗe raɗin cewa kamar nukiliya ne, wanda ta ce ko da mutane za su ji girgizan ƙasa, to kar su yi tunanin wani abu, Jamhuriyar Musulunci ce za ta yi gwadin wani sabon makaminta wanda ta ce za ta fara yin gwadinsa a yau ɗin nan a cikin ƙarƙashin ƙasa. Sako na biyu kuma ta ce za ta ƙara yin gwadin wani makamin ba wani hatsabibin makami shi ma a cikin ruwa, wanda ta ce akwai yiwuwar cewa kifaye da suke wannan yankunan maƙotan nasu za su iya mutuwa, amma dai ta ba da haƙuri, ta ce za ta yi wannan gwadin ne, dole ne ya kama ta. To dai muna tunanin cewa Jamhuriyar Musulunci za ta yi amfani da nukiliya ne, duk da dai ta ɓoye musu. To wannan karan lokacin fitowar shi yayi, kuma lokacin da zai yi aiki yayi. Duk da dai mutane suna zaton cewa Jamhuriyar Musulunci ba ta da nukiliya, wanda mu already dama mun tabbatar da akwai shi. To in ma dai ba nukiliyan bane, ana tunanin cewa wannan makamin da za ta yi gwadin shi a zai iya kaiwa nukiliyan ko kuma ma ya wuce nukiliyan, saboda ta fito ta bada haƙuri ba ma a 'yan ƙasar ta kaɗai ba, har a maƙotan ƙasar ta gabaki ɗaya, kar su ji ƙasa tana girgiza ko kuma su ji ƙarar wani abu ko fashewar wani abu wanda za su razana. Ta ce ita ce za ta yi gwadin sa a yau yau ɗin nan cikin daren nan, kuma haka a cikin ruwa ma za ta yi gwadin wannan hatsabibin makamin, na ruwa daban kuma na ƙarƙashin ruwa daban. Saboda haka a lokacin da suke mata shiri, a lokacin ita kuma take ƙara wargaza musu shirin su. Dama mun burga mun gaya muku tun a baya. Saboda haka ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a kan.
Ina masu tsoro saboda sun ji ƙasar Amerika ta ce za ta tura sojoji guda 3,000 domin su je su fara yaƙan ƙasar Iran kenan? Ina wanda zuciyarsu ya kaɗa? Ina wanda suke jin tsoro? To ku kwantar da hankalinku, babu abin da zai faru. Tun da na ji ƙasar Iran ta ce ta ƙosa ma Amerika ta turo sojojinsu. Tun da na ji ƙasar Iran ta ce ta ƙosa Amerika ta turo sojojinsu domin ta koya musu hankali. Amma na riga na san cewa lalle lalle Iran ta shirya, lalle lalle akwai wani ɓoyen al'amari. To ku tsaya ku ji. Ƙasar Yemen dai ta ce ta ware sojoji guda 4,000 da za ta tura su domin su je su taya Iran farmakan sojojin ƙasar Amerika idan an tura su. Nan da nan kuma yanzu haka ƙasar Iran ta ware sojoji miliyan 1, sojojin miliyan 1 da za su tunkari sojojin ƙasar Amerika in sun yunkurin kutsawa cikin ƙasar Iran domin a fafata yaƙi ta ƙasa. Wannan nake muku, to da sojoji miliyan 1, ga kuma sojoji 400,000, ga kuma sojoji 3,000, za ku haɗa yaƙin sojoji 3,000 da sojoji miliyan 1 400,000, ta ya za a yi? To ta ya za a kare wannan yaƙin kenan? Shi yasa nake muku ku kwantar da hankalinku, babu abin da sojojin ƙasar Amerika za su iya ma ƙasar Iran. Ina mai tabbata muku, daga jin yawan lambobin sojojin nan kawai da Iran ta ware, to Amerika ma da wuya ta tura sojojin nan. Dole sai dai ta ƙara neman wannan haɗakan da ta nema ɗin nan, wanda take za ta nemi haɗaka daga sassan ƙasashe daban-daban domin su zo su haɗin gwiwa domin a je a farmaki ƙasar Iran. Kuma a wannan lokacin da ta yi yunƙurin wannan abin, to sauran ƙasashe da suke goyon bayan Iran su ma za su turo nasu sojojin domin su mara ma ƙasar Iran. Da yanzu dai ga ƙasar Yemen ta fara ware sojoji guda 4,000 don taimaka ma ƙasar Iran. Muna nan muna jira mu ji sauran ƙasashen kamar China, kamar Rasha da sauran ƙasashe kamar su Iraq da sauran ƙasashe da suke goyon bayan ƙasar Iran. Muna nan su ma za ku ji sojoji guda dubu nawa su ma za su ba ma ƙasar Iran gudunmawa domin su taya Iran wannan yaƙin. Ku kwantar da hankalin ku ji, sojoji miliyan 1 400,000 fa ba wasa ba. Kai ina ga ko raba namomin wa'annan sojojin aka yi ba za su isa wasu sojojin ba ma. Don haka ku kwantar da hankalinku, Iran ta yi matuƙar shirya ma wannan yaƙin. Gidan jaridar Channel 13 na ƙasar Isra'ila ta rawaito cewa babban hafshan sojojin ƙasar Isra'ila ya yi wani gargaɗi mai jan kunne mai ƙarfi a taro da aka yi na tsaro na ƙasan gabaki ɗaya jiya, inda ya wasu gargaɗi masu ƙarfi ya tabbatar musu da cewa fa rundunar sojin ƙasar Isra'ila tana fuskantar barazana mai ƙarfi, tana fuskantar matsaloli kala-kala a cikinta. Ya tabbatar da cewa fa wannan rundunar sojin ƙasar Isra'ila, matsaloli da suke fuskanta, ya ce idan ba a ɗau mataki akan wannan matsalolin ba, to tabbas rundunar tana fuskantar wani matsaloli na cikin gida ya iya kawo sanadiyar rugujewan wannan rundunar. Ya ƙara tabbatar da cewa kuma kamata a ce a sake sabon tsarin ɗaukan ma'aikata, watan na sojoji kenan. Ya ƙara cewa sannan a sake sabon tsarin yadda za a dinga ajiye sojoji, watan reserve soja kenan, wanda ake ajiye su reserve. Yake kuma sannan a ƙara kawo sabon tsari wanda zai tilasta shiga aikin dole, ko ka ƙi ko ka so za a tilasta ka shiga dole don ka je ka kare ƙasanka. Wannan shine kaɗan daga cikin ƙudurori da ya ayyana su.
A gaban wannan kwamiti na wannan taro da aka yi, babban babban matsaloli da sojojin ƙasar Isra'ila suke fama da shi, wanda shugaban rundunar sojan ƙasar Isra'ila gabaki ɗaya ne fa, shugaban hafshin sojojin ƙasar Isra'ila gabaki ɗaya, kamar zan ce muku Chief Army Staff kenan na ƙasar Isra'ila, shine ya fito da wa'annan ƙudurorin. Watakan wannan yaƙi da suke ciki fa ya matuƙar razana su. Wannan ba kamar irin yaƙi da ƙasar Palestine bane, ba kamar yaƙi bane da ƙasar Lebanon da suke, ko in ce muku da ƙasar Syria. Wannan yaƙin ya sha bamban da irin wancan yaƙin da kuke gani. Duk yaƙin da zai girgiza ƙasar Isra'ila gabaki ɗayanta, ya girgiza sojojin ƙasanta, ya girgiza gwamnatin ƙasan gaba ɗaya, ya girgiza ƙasar Isra'ila gaba ɗaya, ba ƙaramin yaƙi bane. Dama Iran ta riga ta musu alwashi cewa fa in aka fara wannan yaƙin, tabbas Isra'ila sai ta tsana kukanta, sai ta yi dana sanin wannan yaƙin da ta fara, sai ta yi dana sanin fara takalansa da ta yi, don wannan ba kamar yaƙin kwana 12 ba ne. Don mun riga mun gani, a ƙasa da wata ɗaya kawai sai riga sun firgita ƙasan gabaki ɗaya, ƙasar ta koma kamar ƙasan Palestine. Wannan shine kaɗan daga cikin illan da ƙasan Iran ta jefa cikin ƙasan Isra'ila, wanda har shugaban harshen sojojin ƙasan ya fito yana complain a majalisar tsaro gabaki ɗaya. Kun ji fa, shugaban ƙasar America Donald Trump ya yi bayyana cewa fa America tana da dama da za ta iya ƙwace iko da man fetur ɗin ƙasar Iran sakamakon yarjejeniya da suka yi da Washington. Ya ƙara tabbatar da cewa fa kamar yadda suka ƙwace ikon mai ɗin ƙasar Venezuela bayan sun kama shugaban ƙasarsu Maduro, ya ce haka America tana da dama da za ta iya ƙwace man fetur ɗin ƙasar Iran, kuma wannan ikon ta ne, in ta ga dama za ta ƙwace wannan iko da man fetur ɗin ƙasar Iran. Kuna gani cewa ƙasar Iran za ta yadda ƙasar America ta taɓa man fetur ɗinta kamar yadda aka yi ma Venezuela? Kuna gani wannan abu mai yiwuwa ne kuwa? Ku sa mana ra'ayinku a comment section. Bayan nan gudun kuma, shugaban ƙasar America Donald Trump ƙara zambaɗa wata zuƙi ta malle, inda ya ce wai ƙasan Iran sun neme shi da ya zama jagoran addini na ƙasan Iran, amma ya ce shi baya buƙatan wannan matsayin, kawai baya so, ko a ƙyale shi aka kawai, baya buƙatan wannan matsayin. Dalilin da ya sa kenan ma bai ansa wannan matsayin ba tuntuni kenan. Amma lokaci na nan zuwa wanda lokaci za ta yi halinsa, shi buƙata yake a ɗaura wani wanda zai yi adalci, wanda zai kula da ƙasan Iran, wanda zai mai da hankalinsa akan tattalin arzikin ƙasan Iran, ya bunƙasa masa tattalin arzikin ƙasa. Amma shi abubuwa sun yi masa yawa, baya buƙatan wannan, amma zai zaɓa musu shugaba na gari wanda ya tabbatar da cewa zai musu aiki tukuru, ba wai irin wannan jagoran nasu ba wanda suke satan dukiyar ƙasansu. Ku kun ji fa, kun ji abin da shugaban ƙasar America ya faɗa fa, Donald Trump. Wai an neme shi da ya zama jagoran addini na ƙasar Iran, amma shi ne ya ce baya buƙata, kawai shi baya so. Wannan zuƙi ta ballalle, amma kun yarda da wannan maganar nasa ko ba? Ku sa mana ra'ayinku a comment section.